8 daidai agogon Najeriya, Kamaru, Nijar da Chadi, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. Martaba FM kuke kallo da sauraro akan adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma YouTube Martaba FM. Muna nan a shafukan sada zumunta, musamman shafin Martaba FM da ke Facebook. A cikin shirin, hukumar kula da manyan asibitoci ta jihar Kano ta kama wani mutum da yake sayarwa da marasa lafiya magani ba bisa ka'ida ba. Wasu 'yan bindiga sun hallaka masallata da dama a yayin da suke sallar isha'i a jihar Kaduna. Muna nan ɗauke da sabon sashi na musamman da zai dinga yi muku bitar manyan labaran da suka faru a duniya. Sai ku gyara zama domin shan labaran duniya da kuma rahotannin da muke ɗauke da su, wanda ni Suleiman Ibrahim Maduba zan gabatar. Hukumar kula da manyan asibitoci ta jihar Kano ta kama wani mutum da yake sayarwa da marasa lafiya magani ba bisa ƙa'ida ba a asibitin yara na Hasiya Bayero da ke cikin birnin Kano. Shugaban hukumar kula da manyan asibitoci ta jihar Kano, Dr. Mansur Nagoda, ya tabbatarwa da wakilin Express Radio cewa sun kama mutumin wanda yake sayarwa da marasa lafiya magani don ɓata sunan gwamnatin jihar. Mansur Nagoda ya ce dukkan maganin da ake baiwa marasa lafiya a asibitin kyauta ne, ba a karɓar ko sisi. Dr. Mansur ya ce a ƙoƙarin da suke na tabbatar da bin umarnin gwamnan Kano na bayar da maganin gwaje-gwaje kyauta a asibitin Hasiya Bayero, sai suka yi kacibis da wannan mutum da yake sayar da magani a cikin asibitin. Da yake jawabi game da wannan batu, sabon shugaban asibitin yara na Hasiya Bayero, Dr. Ibrahim Bini Muhammad, ya ce tabbas sun kama mutumin kuma ba za su saurara masa ba, domin irinsu ne suke ɓatawa gwamnati suna. Shi kuwa mutumin da aka kama yana sayar da maganin a cikin asibitin yara na Hasiya Bayero, Yusuf Aminu Abdullahi, ya yi karatun kula da lafiya kuma ya tabbatar da cewa ya sayarwa da wani mutum allura, kuma take ya sanya hannu cewa ba shi ba asibitocin gwamnatin jiha. A jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, wasu 'yan bindiga sun kashe mutum bakwai yayin da suka buɗe wuta ana tsaka da sallar isha'i a wani masallaci da ke yankin ƙaramar hukumar Ikara na jihar Kaduna a ranar Juma'a. Wani mazaunin garin da abin ya faru a kan idonsa ya kuma buƙaci a saka sunansa ya shaidawa BBC cewa tuni aka yi jana'izar mutanen kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Ya ce suna cikin sallah raka ta uku ne, sallar isha'i, sai ga wasu mutum uku sun shiga cikin masallacin ta ɓangaren arewa, sai kawai suka buɗe wuta inda suka kashe mutum huɗu a cikin masallacin, inda ya ƙara da cewa sai mutum guda a waje, sannan kuma suka kashe wani mai mota da ya zo wucewa ta kusa da masallacin, sai wani shi ma da ya taho ta wurin. Rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna ta tabbatarwa da BBC faruwar lamarin, tana mai cewa 'yan bindigar sun kashe ƙarin mutum biyu a cikin garin na Saya-Saya. Maharan sun shiga garin ne tun da misalin ƙarfe 5 daidai na yamma, kafin su kai hari ana sallar isha'i, a cewar mai magana da yawun rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. Sai da suka shiga garin suna tambaye-tambaye da tattara bayanai, amma babu wanda ya lura da aniyar su kafin su kai harin da misalin ƙarfe 8 na dare. Rundunar ta kuma kira ga mazauna jihar Kaduna da su dinga saka ido sosai da kuma kai rahoton yunkurin duk wani abu da ba su saba gani ba. Kada dai ku sha'afa, kuna shan labaran ne daga nan Martaba FM. Yanzu kuma bari na barku da Umar Rabi Inuwa wanda zai kawo mana wasu daga cikin manyan labaran da suka faru a duniya.
A cikin wannan makon da muke bankwana da shi ne gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta rage kaso 50 cikin 100 na kuɗin makarantun gaba da sakandire mallakin jihar. Gwamna Abba Kabir Yusuf shi ne ya bayyana hakan a shafinsa na Facebook jim kaɗan bayan kammala ganawa da shugabannin manyan makarantun, abin da ya jefa farin ciki ga iyayen ɗalibai da dama.
A dai cikin makon, Hukumar Tsaron Farin Kaya ta DSS ta kama Mataimakin Gwamnan Babban Bankin Najeriya mai kula da manufofin tattalin arziki, Kingsley Obiora. Wani rahoto da jaridar Peoples Gazette ta fitar ta ce yanzu Mr. Obiora ya shafe kwanaki a hannun DSS, inda hukumar take yi masa tambayoyi kan zargin karkatar da kuɗi a ƙarƙashin dakataccen gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele. A dai tsakiyar makon da muke bankwana da shi ne Babban Sufeton 'Yan Sandan Najeriya Olukayode Egbetokun ya ce rashin isassun 'yan sanda na kawo wa rundunarsu tarnaƙi wajen daƙile aikata laifuka a faɗin ƙasar. Da yake gabatar da muƙala ga manyan jami'ai masu halartar kwas na 45 a Cibiyar Tsara Manufofi da Dabarun Shugabanci ta Kuru a Jihar Filato, Mr. Egbetokun ya ce rundunar na buƙatar ƙarin 'yan sanda aƙalla 190,000 domin tabbatar da ayyukanta na tsaron rayuka da dukiyar al'umma a cikin gida. A cikin makon dai aƙalla mutum bakwai sun rasu, wasu biyu sun jikkata bayan wani gini ya rushe a sansanin 'yan gudun hijira da ke Monguno a jihar Borno. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya rawaito cewa ginin, wanda na wani ajin makaranta ne, ya faɗi ne da misalin ƙarfe 7:30 na daren Litinin. A dai cikin makon Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta kira taron gaggawa kan juyin mulkin Gabon, wanda suka sanar da shugaban sojan da zai jagoranci ƙasar lokaci kaɗan bayan juyin mulki. Hakan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban kwamitin zaman lafiya na ƙungiyar AU, Willy Nyamitwe, ya sanar da cewa za su yi taron gaggawa da ƙasashen Burundi, Senegal da Kamaru kan lamarin ƙasar Gabon. Ya yi jawabi ne bayan hamɓararren shugaban Gabon Ali Bongo, wanda ya roƙi ƙasashen duniya su kawo masa ɗauki bayan sojojin ƙasar sun yi masa juyin mulki, inda kuma suka yi masa ɗaurin talala. Jagoran juyin mulki a Gabon, Janar Brice Oligui Nguema, ya ce za su mayar da hankali wajen ƙarfafa mulkin dimokuraɗiyya a ma'aikatun ƙasar. Su kuwa a Ghana, babbar kotun ƙasar da ke birnin Accra ta umarci ofishin mai shigar da ƙara na musamman da ya mayarwa tsohuwar ministar ruwan sha da tsaftar muhalli Cecilia Dapaah kuɗaɗen da aka ƙwace daga hannunta cikin kwanaki 7. A halin yanzu dai tsohuwar ministan tsaftar na ƙarƙashin kulawar ofishin babban mai shigar da ƙarar kan zargin cin hanci da rashawa sakamakon ganin wasu kuɗaɗe sama da dala miliyan 1 a gidanta. Ofishin na OSP ya gabatar da buƙatar kotu na neman amincewar ta ci gaba da kula da kuɗaɗen da aka kama a gidan tsohuwar ministar tare da toshe asusun ajiyarta na banki. A can ƙasar Rasha kuwa, ƙasar ce za ta sake farfaɗo da yarjejeniyar fitar da abinci daga ƙasar Ukraine zuwa wasu ƙasashe. Ministan harkokin wajen Turkiyya ya ce farfaɗo da yarjejeniyar fitar da kayan abincin ta tekun Bahar Rum na da muhimmanci sosai ga tabbatar da wadatar abinci a duniya. Mr. Fidan na jawabi ne a lokacin da yake ganawa da takwaransa na Rasha, Sergei Lavrov, a Moscow. To sai dai Mr. Lavrov ya ce za a dawo da yarjejeniyar ne idan ƙasashen Yamma suka bayar da tabbacin cewa ba za a sake hana Rasha fitar da nata kayan abincin da taki ba. A watan Yuli ne Moscow ta ƙi sabunta yarjejeniyar.
To an gaida Umar da waɗannan labarai. Da aka muka kawo ƙarshen labarai da rahotannin na wannan rana. Kai tsaye za ku iya tafka muhawara ko bayyana ra'ayoyinku kan labarai da rahotannin da kuka ji a shafin Martaba FM da ke Facebook da kuma adireshinmu na YouTube, Martaba FM. A madadin wanda ya shirya shirin, Muhammad Sani Abdulhamid, ni da na tace na kuma gabatar, Suleiman Ibrahim Madubo, ke fatan sake kasancewa da ku a wani lokaci.